An samu wata mata Makhazumiya. Wannan mata tana aran kayan mutane, sai ta yi jayayya. A wata ruwaya an ce kayan mutane ta ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bincika, aka kama ta da laifi. Sai manzon Allah ya ce za a yanke hannunta. Ga ta Baƙuraishiya Makhazumiya, ta fito babban gida, kalli kabilar ta fito, kabilar ma'aikin Allah. Kuma mun san garin Madina akwai Yahudawa. Ga irin zamantakewar da ke tsakanin ma'aikin Allah da waɗannan Yahudawa. Sai aka ga ai idan aka yanke hannun wannan mata, to Yahudawa za su rinƙa yi wa al'ummar musulmi dariya, shamatatul a'da, wanda Annabi ya ce ka nemi tsarin Allah daga irin wannan dariya. Hankalin sahabbai ya tashi, in an yanke hannun matan nan to akwai matsala, Yahudawa za su riƙa kallon musulmi da wannan su ne musu dariya. Sai suka ce to aje a nemi alfarma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar a yanke wa matan nan hannu saboda halin da ake ciki a Madina. Amma ba zai yiwu a tafi direct ba, an rasa wanda zai taso kai tsaye ya samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ai akwai masoyin Annabi dan masoyin Annabi, Usama ibn Zaid. Mahaifin shi bararren bawan manzon Allah ne, Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha yaƙe-yaƙe irin na Larabawa a lokacin jahiliya ya cika da shi. Yaro ne matashi mai ƙwaƙwalwa. Mahaifiyar shi ta kai ziyara wajen danginta a ƙauye. Yaƙe-yaƙen da ya ɗaiɗaɗa Larabawa kafin aiko ma'aikin Allah ya haɗa kansu, sai aka kawo mu ƙabilar Hai. Ita ta samu ta gudu, sai suka kama ɗanta Zaidu. Aka zo da shi kasuwar bayi a garin Makka, aka sai da shi. Wanda ya sai Zaid ibn Harisa, Hakim ibn Hazam, shi kuma ɗa ne wajen uwar mu'minai na Khadija radiyallahu anha, domin gwaggon shi ce, ƴar uwar baban shi ce. Mai arziki ne tun a lokacin jahiliya. A lokacin Larabawa a jahiliya suna zuwa cin manyan kasuwanni irin wannan, musamman a watanni masu alfarma. To da ya je ya dawo daga tafiya, ya zo da tsaraba, sai ta zo ta yi mai sannu da zuwa. Bayan sun gaisa ya ce, ya ke gwaggota, hakika ban zo da wata tsaraba mai abin nan ba, amma na zo da wasu yara, akwai bayi da na siyo, ki je ki duba cikin bayin nan ki zaɓi guda. Tana kallon fuskokin yaran nan ɗaya bayan ɗaya, sai ta ga alamar fuskar Zaid ibn Harisa ta fi nuna alamar basira da fasaha da hikima, sai ta zaɓe shi. Inda Zaid ya zo gidan ma'aikin Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, bawa ne na Nana Khadija. Mahaifin shi ya neme shi tun daga ran da Zaid ya bata, hawaye bai yanke daga idanun mahaifiyarsa ba. Kuka take dare da rana, tana begen rabuwarsu da Zaidu. Ashe Zaidu yana garin Makka kuma yana gidan ma'aikin Allah, domin Nana Khadija bayan an bata ta ɗauko shi ta kawo shi gidan ma'aiki. Tafiya ta yi tafiya, mahaifin ya yi yawo, ya yi kuka, bai samu Zaidu ba. Yake cewa bakaitu ala Zaidin wa lam adri ma fa'al, ahayyun fayurja am atadunahu al-ajal. Yace na yi kuka akan batan Zaidu, har ma ban san me zan yi ba, ban san me zan yi ba. Yace yana raye ne, mu yi fatar za a haɗu, ko ajali ya cika da shi. Yayi amfani da raƙuma ya zabure su guri-guri har ya haƙura ya dawo. Yana yawan tambayar matafiya ko sun ji labarin wani yaro Zaidu. Sun yanke ƙauna. Ranar wani daga cikin ƙabilar su Zaidu yana ɗawafi a Ka'aba, sai ga Zaidu ibn Harisa. Yace Zaidu kana ina? Yace ina nan garin Makka gurin Muhammadu dan Abdullahi. Yace ah, mahaifinka ya neme ka, mahaifiyarka ta yi kuka har an yanke ƙauna. Yace ina nan Makka gurin Muhammadu dan Abdullahi. Yana komawa gida sai ya gaya wa mahaifin Zaidu, Zaidu ibn Shirahil, yace ai na ga ɗanka Zaidu a garin Makka, yana nan gidan Muhammadu dan Abdullahi. Sai ya kira ƙanin shi Ka'ab, suka ɗebo dukiya wadda suna ga duk abin da za a yanka musu za su biya su fanshi ɗansu Zaidu.
Suka iso garin Makka, suka iso gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, suka gaisa da ma'aiki, suka yi manzon Allah jinjina: ku ne makwabtan Allah, ku ne kuke ciyar da mai jin yunwa, ku ne kuke kwance wanda yake ɗaurarre. Suka faɗi alfarma da mutanen Makka suke yi: mun zo ne wajenka akan wani ɗanmu da muka samu labari yana hannunka, kuma haƙiƙa mun riƙo dukiya da kuɗi da muke tunani za mu iya fansar shi da wannan dukiyar. Manzon Allah ya ce, waye ɗanku? Suka ce Zaidu. Ya ce tabbas Zaidu yana hannuna. Annabi ya ce, amma ba na gaya muku abin da ya fi alkhairi daga abin da kuka zo nema ba? Suka ce menene? Annabi ya ce, wannan yaron naku zan kira shi, gani ga ku gashi, zan ba shi zaɓi tsakanina da ku. Idan wannan yaron ya yarda ya bi ku gida, to ba zan anshi ko kwabo a hannunku ba, za ku tafi da ɗanku gida. Amma idan ya zaɓi ya zauna tare da ni, ko kuma za ku bar shi a hannuna in riƙe shi mu ci gaba da zama da shi. Suka ce haƙiƙa kaya adalci, domin a tunaninsu ba su taɓa tsammanin Zaidu zai zaɓi wani mutum akan mahaifin shi da mahaifiyarsa ba, ya zaɓi bauta akan ‘yanci, yana cikin ƙuƙumi haka. Suka ce haƙiƙa kaya adalci. Annabi ya sa aka kira Zaidu. Zaidu na zuwa ya ga baban shi da baffan shi, ƙanin babansa. Annabi ya ce waye wannan? Ya ce mahaifina ne Zaidu, wannan fa baffana ne Ka'abu. Annabi ya ce to abin da ya kawo su, sun zo ne su tafi da kai gida, amma zan baka zaɓi, ga su a zaune, in ka zaɓi ka bi su za ku tafi gida ka haɗu da mahaifiyarka, kuma ga mahaifinka ga baffanka. Idan kuma ka zaɓi ka zauna a wajena, za su barka nima a riƙe ka bisa amana mu zauna tare da kai. Annabi na rufe baki, Zaidu ba rawan harshe, yana ɗaga harshen shi ya ce haƙiƙa na zaɓi in zauna tare da kai. Mahaifin ya ce ya Zaidu, za ka zaɓi bauta akan ‘yanci a gaban manzo? Za ka zaɓi bauta akan ‘yanci? Ya ce wallahi abin da na gani game da wannan mutum har abada ni ba mai rabuwa da shi ba ne. Ashe Zaidu malam alkhairi ne mai girma ke tunkarar rayuwarsa. Shi kaɗai ne tal a sahabban annabi aka faɗi sunansa ƙarara a cikin Alƙur'ani. Jin daɗin abin da ya yi a gabansu don hankalinsu ya kwanta, annabi ya miƙe ya kama hannun Zaidu ya je da shi ɗakin Ka'aba. Manya-manyan Ƙuraishawa suna zaune. Annabi ya ce ina kafa ku shaida, wannan Zaidu ɗana ne, in na mutu zai gaje ni, in ya mutu zan gaje shi. Tun daga nan ake kiran shi Zaidu ibn Muhammad. Kafin Allah ya saukar da ayoyi rarraba wannan matsalar, tun daga wannan lokaci iyayen suka yi farin ciki, suka ji daɗi, suka bar ɗansu amana a hannun ma'aikin Allah. Annabi ya mai auren fari, wanda ya nema mai Zainab, Baƙuraishiya ce, ‘'yar asali, ‘'yar dangi, kyakkyawa, wadda ta fito babban gida, amma annabi zai haɗa ta aure da bawa. Shi kaɗai ne sunan shi ya zo cikin Alƙur'ani mai girma a ramma. A ƙarshe, ‘yan uwa masu albarka, Zaid ibn Haritha bayan tafiya ta yi tafiya, na Khadija ta gaba abin da za ta yi wa annabin rahama kyauta da shi, gwaggwabar kyauta da ba zai manta ta a rayuwa ba irin Zaidu. Sai ta ɗau bawanta Zaidu da ɗan ɗan uwanta ya bata, sai ta ba annabi kyauta. Shi kuma ana ba annabi shi dama tun daga can ta kyautar da shi, annabi ya yanta shi, sai ya zama bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.